الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. الله نسأل أن يثبتنا على الحق مهما كانت الكوارث، هو ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farin ciki haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sarkin Musulmi Bello da ke unguwar Sarki. Yau Talata, kamar da aka saba, malam yana karatu, gashi bai iso ba, saboda haka za mu ci gaba. Muna fata Allah ya mana muwafaka kamar yadda ya sa shi ma ya samu muwafaka, shi malam, wurin karanta wannan littafi mai albarka na Getta Niyya, wanda yau Talata 29 ga watan Rabi'u Thani, shekara 1442 hijiran manzon asama daga Maka zuwa Madina, wanda ya daidai ga watan albashi 15 ga watan 12, shekara ta 2020 daidai. Muna fata Allah ya mana muwafaka gaba ɗaya. Muna dai bayani ne akan wannan darasi mai mahimmanci, wato birrul walidain, nawaya birrul walidain, shafi na 22 a wannan littafi, wanda in ban manta ba mun kai har ga na 10 za mu tashi, ko haka ne? Ha? Haka ne ko? Ana bibiyan abin. To za mu tashi na 10 ko? Wanda mun yi na ɗaya, abubuwan da ya kamata ɗan adam musulmi ya sanya a ƙoƙon ransa lokacin da yake biyayya ga iyayen shi, wato yayi niyyar wannan abubuwa don na samun lada ne. Innamal a'malu binniyati. Duk wani aiki da ka sani da mutum zai yi, in dai ibada ce, ko mun kankantarta ko mun girmanta, dan adam ya sa a ransa cewa zai yi don neman yadda Allah ne. Don haka lokacin da kake biyayya ga iyayenka, ana buƙatar ka sanya wa'annan abubuwa a ƙoƙon ranka. Mun karanta na ɗaya, na biyu, har zuwa na kusan 10 za mu tashi. Cewa daga cikin abubuwan da 10 da muka tsaya kai, an yastajiba Allahu du'a'ahuma li. Yana daga cikin abubuwan da ke taimaka ɗan adam idan yana biyayya ga iyayensa, to idan har yana haka ɗin ya sa a ƙoƙarinsa, to Allah Tabaraka wa Ta'ala zai karɓi addu'ar iyayen nan guda biyu in suka yi zuwa gare shi. Saboda haka yake da muhimmanci, ba sai ka je ka ba kanka wahala ba kana bibiyar gidan bokaye. In dai kana da iyaye a raye, wallahi ka samu tagomashi mai yawa. Matsalolinka da yawa sun samu warwara bi iznillahi ta'ala, saboda iyayenka suna raye. Saboda haka ba ƙaramin gata ba ne, alkhairi ne mai girma idan Allah ya ban maka su har yau kana musu hidima, domin ba ƙaramin alkhairi ba ne mutum ya samu irin wannan, ba kowa yake samu ba. Wani tun yana ciki ma mahaifan suka rasu, bai ma san iyayen ba, maraya ya tashi. Kai kwa ka tahi da su, ka gan su gaba ɗayansu, kun yi rayuwa tare, har ma Allah ta'ala ya taimake ka, ka yi musu biye da ake buƙata. Don idan aka ce can bayan ba kuma ta mun karanta me ake ce ma birrul walidain, dole sai ya haɗa wa'annan abubuwan sannan yake zama ya cika cewa kana biyayya ga iyayenka. Na farko dai kyautatawa zuwa gare su biyu in suna raye, ko ba sa raye kai musu addu'a, ka yi sadaka, Allah ta'ala ya kai zuwa ga account ɗinsu a lahira. Abu na gaba, tsayuwa da haƙoƙinsu gaba ɗaya su biyun nan. Ka tsayi tsayin daka duk abin da aka ce wannan haƙƙinsu ne, kula da su, ci da su, shayar da su idan ba su da hali, nema musu wurin kwana, da kuma waltizamu da'atihima, da kuma lizimtar da'a gare su ko da yaushe. Kada ka yadda ko rana ɗaya ko awa ɗaya ka saba musu. Yau jama'a sun baro ƙauyukan, sun bar iyayen, sun dawo birni, sun ma manta da iyayensu ma. Na gaya muku wancan lokaci da wani bawan Allah da ya shekara 7 mahaifiyar tana Zariya, yana Kaduna, har ba ta da lafiya aka dinga ta kai koken cewa ya zo ya ga mahaifiyarsa, har ta rasu ya ce sai ya yi balance guna dan ɗan a caɓa ne, sai ya gama caɓawa. Bai san ku Allah zai caɓa shi a cikin jahannama ba. Mahaifiyar na har ta rasu bai je ba, sai da aka ce to Allah a zo ga gadon ta za a raba min ta dan bari, sannan ya samu ya ajiye mashin din ya tafi don a raba gado da shi. Ta ya zai gama lafiya wannan? To dole fa sai ya haɗa wani abubuwa cewa dan adam ya lizimci yi musu da'a da aikin da zai yadda da su su yarda, kada kai wani abu zai bata musu rai. Domin yadda mun karanta can baya, ana samun yadda Allah ne cikin yadda iyaye.
Ana samun fushin Allah ne cikin fushin iyaye. To idan mutum ya san haka, ko da wasa ba zai yi ba, daidai da sakan 10 ka bata musu rai ba zai yi ba, in ka san abin da kake yi. Ya nisanci kuma saba ma iyayen nan, ko da ku yana ganin dan abin ba wani abu ba ne, ka faɗi wata magana za ta bata musu sai kai babu wallahi kai dai ka cika son biredi, kullum sai na ji na siyo biredin nan, ka ji ranka ya ɓaci. Kai kana ganin ƙaramin abu ne, wa huwa inda Allahi azim, amma wallahi abu ne mai girma a wurin Allah, saboda yana buƙata abun kullum kana kawo mishi har ka fara ƙosawa. Haba baba, kuma kullum kai sai ka ci ne, ka haƙura mana, in dai yana so kawo mishi. Amma sai ga wani ba zai iya daurewa ba, ya haƙuri. Da kuma tawadu, kankan da kai zuwa ga iyayenka, ko kai waye, in ka kai matsayin shugaban ƙasa kana zuwa wurin iyayenka, dole ka rankwafa ka gaishe su, ka kyautata musu, su sa ka wanki ma ka wanke musu kaya. Wannan can a cikin gari kake da wannan martabar, amma da ka dawo nan ɗan shi ne ba, duk shugabancin gaba ka yi musu duk abin da ya yarda da su, kada ka yarda kai abin da zai bata musu rai. Shine yin tawazu. In za ka ba su kyauta ma, ka yi ƙoƙari in kyautacce ma za ka ba su, ka ajiye musu a gabansu, ba kana miƙa ba suna karɓa. Kun san ya tabbata cewa hannu wanda ya fi albarka shine me wanda yake miƙawa, wanda yake karɓa ya kai wanda yake miƙa daraja. To saboda girmamawa ma sai ka ajiye musu a gaba, gashi baba, wanda girmamawa ce. Amma wani ina sai dai miƙa musu, to gashi dai, jiya ma kun tambaya baba, yau ma kuma kun tambaya, ba ku san halin da ake ciki ba ne, ba ga corona ta yawa ba, duk ta cinye mana arziki. Ai ya kamata ku dinga ganiya kuma, wai mahaifin shi yake gaya haka. Allah ka tsare mu da yin ladabi tare da su, da yi musu addu'a. Wannan shi ake ce mai biyayya ga iyaye. Sai ya ƙunshi wayannan abubuwan gaba ɗaya, sannan za a ce ɗa na biyayya ga iyayensa. To mu koma cikin littafin mu, abu na gaba na 11 daga cikin abubuwan da ake so ka sa a kokon ranka lokacin da kake iyayenka biyayya, an yastajiba Allahu du'a'i. Ka sa a ƙoƙarin ka cewa lokacin da kake musu biyayya, Allah ta'ala zai karɓi addu'arka. Kuma daga cikin sirri mai girma, in mutum bai sani bai sani, duk mutumin da yake mai biyayya ga iyayensa ne, in ya ɗaga hannunsa mai addu'a, Allah ba zai walakanta ya ba face ya amsa mai addu'ar shi. Shi yasa kuke ganin wasu wallahi kai ganin lami lafiya, to wani za ga yana nan ya gama da iyayen shi lafiya ne, duk abin da ya roƙa sai ga Allah ya amsa mishi. Yana daga cikin abin da yake taimakawa wurin karɓan addu'a biyayya ga iyaye. To ka sa a ranka lokacin da kake musu biyayya, Allah zai amsa addu'arka. Lokacin da amsa addu'a, ka dinga addu'a, wata buƙatar ka Allah zai biya maka. Abu na gaba na 12, an yardi Allahu anni idza ardaituhuma anni. Na 12, ka sa a ƙoƙarin ka lokacin da kake yi wa iyayenka biyayya cewa Allah ta'ala zai yarda da kai, matuƙar da sharaɗi ba, idan iyayen nan guda biyu su ma sun yarda da kai. Ashe kenan mafhumul mukhalafa shine idan har ba su yarda da kai ba, to gaskiya Allah ma ba zai yarda da kai ba. Wannan shine ka'ida. Duk karatunka, ina maimaitawa, duk imaninka, duk qiyamul lailinka, duk jihadinka a cikin musulunci, duk abin da kai na ibada, matuƙar baka yarda da iyayenka sun yarda kai ba, to Allah ma ba zai yarda. Dan Allah yana yarda daga cikin siffofinsa. In kana son yarda Allah ya yarda da kai, radiyallahu anhum wa radu an, ka shiga cikin bayin Allah wanda suka samu yarda Allah, to ka yi biyayya ga iyayenka guda biyu, sai ka samu yarda Allah, Allah ya yarda da kai. Gobe kiyama ma ko da kai wasu kurakure, sai Allah ya yi close meeting da kai. Shi ake ce mai almunajat ma'ar rabb, close meeting kenan, da kai sai Allah, ba kowa. Shi yasa ake ce mai munajati tare da Allah, kuna ganawa, kuna meeting da Allah. Ya kira ka, ya Muhammad, ya Isa, ya Maryam, lokaci kaza ba kai kaza, ce wallahi Allah na yi. Lokaci kaza ma wannan kuɗaɗen da aka kawo na corona ku ga zauna kan shi, shi wallahi mu ne Allah. Lokaci kaza ma kai kaza, ya ce Allah ni ne. Baiwa Allah ke ma Maryam, lokaci kaza kin yi kaza, ce wallahi haka ne. To kun yi nan a duniya ba wanda ya sani sai Allah. Allah ya rufa muku asiri laifukan da kuka yi a nan wurin, shine gafara fa. Sai Allah ya ce to na gafarta maka bawan Allah, je ka aljanna, ba wani hisabi, an gafarta maka. To akwai wanda Allah zai yi close meeting da su gobe kiyama, muna fata Allah sa mu muna daga cikin su. Amma dai mu yi ƙoƙari iyayen nan guda biyu, idan har suna raye ko guda ɗaya na raye, to ka kyautata musu, ku rabu lafiya. Duk abin da suka yi maka umarni ka bi, matuƙar ba saban Allah ba ne. To sai ga dan adam ya gama da duniya, duk yadda ake wahala ana cikin hatsaniya, sai kai ka samu natsuwa a cikin wannan duniya, ba firgici a ciki.
Saboda me? Iyayenka ka kyauta musu, ka yi musu biyayya, sun yadda da kai har suka koma zuwa ga Allah. Wannan shine abin da ake buƙata. Abu na 13, annajatu min da'awatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan adam ya sa a ransa lokacin da yake iyayensa biyayya, tunda an ce nawaya jam'un niyya ne, mu dinga sa a ƙoƙarin mu dinga hararowa. Ba wai sai ka haddace ba ɗaya na biyu na abin ba, lokacin da za ka yi aikin ka dinga hararo abin nan. Ba kowa yake da ƙwaƙwalwa ta haddace abubuwa ba, amma dai hararo abu mutane da yawa suna da shi. Cikin sauƙi za ka yi ibada, ka sa a ranka cewa Allah ta'ala ya karɓa, kana yi don neman yardarsa. Kuma ka sa a ranka cewa annajatu min da'wat nabi sallama wa Jibril alayhi salam bil bu'di fi nari ala man adraka abuwaihi aw ahaduhuma wa lam yadkhul janna. Lokacin da kake wa iyayenka biyayya, abu na 13, ka sa a ranka cewa za ka samu tsira, shine annajat. Allah zai tseratar da kai min da'awatin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi, wa Jibril, da Jibril alaihi salatu wassalam, bil bu'di fi nari ala man adraka abwaihi, cewa ka sa a ranka Allah zai kare ka ya tsare ka daga addu'ar da annabi yayi. Ba addu'a bace kyakkyawa ba, da addu'ar da Jibril yayi alaihi salatu wassalam, Allah ya nesanta wanda yake wa iyayensa rashin biyayya, baya kyautata musu, bai ɗauke su a bakin komai ba, ya nesantar da shi, ya kai shi cikin wuta. Wanda duk ya riski iyayensa, man adraka abuwaihi, ya riski uwa da uba suka yi rayuwa, au ahaduhuma, ko ɗaya daga cikin su, uwar ko uban, amma zamantakewarsu da shi wannan ɗan nasu, walam yadkhul aljanna, bai sa ya shiga aljanna ba. Jibi duk wannan gara basa ba. Allah ya sa iyayenka suna raye ba ƙaramin abin farin ciki ba ne, don za a ƙara samun lada akan lada. Amma yau iyayen sun koma zuwa ga Allah ta'ala, amma ba a yi maka gafara ba, an turbaɗa hannun hancinka a ƙasa. Wa zai tuna mana hadisin da Allah? In ba kuma ta mun karanta can baya ma, akwai wanda zai iya tunawa? Wanda yake duk wannan tunanin corona duk ya buge mu, shi yasa sai dai mu ta haƙuri, Allah sauka. Ko da Hausa ba wanda zai tuna hadisin Jibril da ya zo wurin manzo Allah yana gaya mishi an turbuɗa menene? Nam, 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 nam.
Sai sahabbai suke tambayar sa, Allah ƙara musu yarda, me ya faru? Sai ce Jibrilu ne ya zo min, ya ce wanda azumin Ramadana ya kama bai abin da zai shiga aljanna ba, Allah ya taimaka hancinsa.
Haka.
Na biyu, wanda ya rayu da iyayensa. Na biyu, wanda aka kira suna na bai mai salati ba, Allah ya taimaka hancinsa a wuta. Na uku, wanda ya rayu da iyayensa biyu ko ɗaya bai abin da za su shiga da shi aljanna ba, Allah ya sa shi wuta.
Na'am. Barakallahu fi, yayi daidai. Mun ji abin da ya faɗa ko? Mun karanta wancan satin. Manzon Allah na kan mumbarinsa, Jibril ya zo ya gaya masa, aka ji yayi shiru yana amin amin. Sai sahabbai su sun ji ana amin amin, to man waye wannan da ake addu'a kansa? Sai manzon Allah yake gaya musu cewa Jibril ya zo ya gaya mai cewa wayannan mutane masu wannan sifofi guda uku gobe kiyama wuta za su je, an turbata hancinsu a ƙasa. Walakanci ne ba kankani ba. Kun san Allah kaɗai ake sawa goshi a ƙasa a mai sujada. Babu wani mahaluki a duniya da za ka sa goshinka ƙasa da hancinka, gaban nan guda bakwai gaba ɗaya su taɓa ƙasa in ba Allah ba. Duk wanda kai wannan ka kafirta. Goshi da hanci nawa kenan? Ɗaya. Wannan nawa kenan? Uku ko? Sai kuma gwiwoyi guda nawa? Biyu, ya zama biyar. Sai diga da muke kafewa nawa kenan? Bakwai. Manzo Allah wani hadisi ke cewa umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin. Allah ta'ala ya mai umarni kenan yayi sujuda akan gabbai guda bakwai, su ne wanda muka lissafa. To duk wanda ya rayu da iyayensa guda biyu ko ɗaya daga cikinsu, amma zaman shi da iyayen nan bai sa ya shiga aljanna ba, wannan yayi asara. Haka wanda aka kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko ana kiran sallah yayi shiru ya gum. Shi yasa ko sallah ake aka kira sunan Muhammad sallama, in wani ya yi salati ga annabi sallama bai yi laifi ba, fala shay alaihi, kamar yadda mai alari yake cewa babu komai akan shi saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na gaba wanda kuma Ramadan ya kama har ya ƙare kwana 30 ko 29 ana azumi, har azumin Ramadan ya ƙare amma ba mai gafara ba, wannan mutum ya yi asara. Don ga ayyuka na alkhairi da yawa shi baya yi, sallah ga shi kan shi azumin, ga.
Ga ciyarwa, ga sada zumunci, ga sallar janaza, ga raka janaza, ci da bayan Allah marasa shi bai yi ba. Tarawihi ma bai zuwa har ya koma zuwa ga Allah. Ga iyayen ma a raye bai kyauta musu. To shi ma wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda suka yi asara gobe kiyama, za a sa shi a wuta, Allah ya tsare mu. To shine yake magana, akwai hadisi akan wannan shi ma. Abu na gaba na 14, an atajannaba uquqahuma li'annahu min akbar al-kaba'ir. Dan adam ya sa a ran shi abu na 14 cikin abubuwan da ake buƙata mu riƙe, mu sa a ƙoƙarin mu, mu yi niyya lokacin da muke biyayya ga iyayenmu cewa an atajannaba uquqahuma, in nesanci rashin musu yin da'a, in nesanci saba musu, sanya su nadama, sanya su abin da bai dace ba, har su faɗa min wata magana mummuna, sai maka addu'a ma wasu, dan suna yi wa 'ya'yansu addu'a wasu bayan Allah, saboda rai ya ɓaci. Wani ma bai addu'an ba, amma kullum cikin ɓacin rai yake. To ka dinga sawa a ranka lokacin da ke musu biyayya, ka nesanci saba ma iyayen nan, bai da kyau. Me yasa muka ce haka? Li annahu min akbaril kaba'ir, da ya daga cikin mafi girman laifi a duniya. In kana neman kaba'ir suna da yawa, wa zai lissafin guda ɗaya daga cikin kaba'ir? Aka ce kaba'ir manya manyan laifuka, abinda ake nufi kaba'ir shine shi ba wurin alwala ake wanke shi ba, sai ka tuba zuwa ga Allah. Laifi ne wanda ɗan adam sai ya tuba zuwa ga Allah ta'ala, ya yi nadama, ba zai sake koma kan wannan aikin da yake yi ba. In kuma yana yin ma, ya bar aikin take, ba ce sai ya gama ba. Yana zina ce da ya gama da wannan yarin yanzu, goben Allah ta'ala ya so zai tuba. Ba wannan ba tuba ba ne. Bar wannan laifin lokacin da kake aikatawa, ka yi nadama dama baka aikata shi ba. To wa zai gaya ɗaya daga cikin kaba'ir wanda dole mutum sai ya tuban yana aikatawa? Laifi ne babba, Allah zai fushi da kai. Na malam, al-ishraku billah shine yin shirka da Allah, hada Allah da wani, shine mafi girma, wanda idan mutum ya mutu yana bauta wani Allah ba Allah ba, shi da aljanna fa har abada ba zai ji kanshin ta ba. Yanzu kuma shirkan nan ta yawa. A magana za ga mutum yayi magana ta kafirci, ko dai ya aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya faɗi wani abu, ko ya ji an ci nasara a wani wuri akan musulmi bayan Allah, ya dinga farin ciki, ya ce gwamma da aka yi haka. Wannan ba ƙaramin munafinci ba ne, zai kai shi ga halaka. Ko ya je kabari ya tsaya yana kiran wani Allah ba Allah ba ya bashi lafiya. Ga mutane suna tafiya kabarin Dan Fodiyo a Sokoto, wasu suna tafiya Katsina Wali Dan Marina. Kaga mace ta tsaya ko namiji ya tsaya yana ya Wali Dan Marina ko ya Shehu Dan Fodiyo, ya ta Shehu shekara 40 ba biyu ba miji, ko tayawa ba a yi ba, ni na tabbata ba mai ba da miji sai shi, sai Wali Dan Fodiyo. To Shehu Dan Fodiyo ka bata miji. Me sunan wannan? Ya kafirta, mushriki ne. Amma da bambanci ba da mutumin da ya zo shi kuma kabarin ya tsaya ya ce ya Allah, dan albarkar Shehu Dan Fodiyo ka ba ɗiyata miji. Shi kuma waye wannan? Dan bid'a ne. Dan da bambanci ba a ilimin aqida, kada ka je ka hada su gaba ɗaya ka ce duk kafirai ne. Shi ko dan bid'a aikinsa ba a karɓa gobe kiyama, zai koma haba'an mansura, duk dai asarar ce. Suna nan da yawa fa. Wannan yana daga cikin kaba'ir, mummunan mafi girman zunubi kenan a duniya, wanda idan mutum ya mutu bai tuba Allah ba zai gafarta mishi ba. Na biyu ba, Allah ba na ji. To yana daga ce hasada ko ka daga muryarka. Na'am, kisan kai wanda mai bai yanzu abin da ake kenan, yana daga cikin kaba'ir, babban laifi kisan kai, wanda sahabbai ma sun yi saɓani wurin me hukuncin wanda ya kashe wani da gangan, Allah zai gafarta mai ko ba zai gafarta mishi ba. Abdullahi dan Abbas cikin fatawarsa da ya ba da ya ce Allah ba zai gafarta, ko ya tuba Allah ba zai karɓi tuban shi ba. Sauran sahabbai suka ce a'a, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yatubu Allahu wa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurar rahima. Aka ce kai Abdullahi dan Abbas, me yasa kace Allah ba zai gafarta? Yace eh, shi yana nan kan bakan shi har ya koma zuwa ga Allah, cewa duk wanda ya kashe wanda gangan haka nan ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ya ɗauki bindiga ya harbe shi, ko ya samu wuƙa ya yanka shi, ko ya soka mai mashi da sauransu, kowane irin nau'i ne ya yi da gangan, ya ce wannan bawan Allah, Allah ba zai gafarta mishi ba. Aka ce me yasa ka ce haka? Ku koma Sotun Nisa inda Allah ta'ala ke ba mu labari, wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima.
Ya ce wannan narkon guda biyar da Allah ya mishi, kana tsammanin Allah zai gafarta mishi? Ya ce duk wanda ya kashe mumini da gangan, shine man qatala mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu, sakamakon sa menene? Jahannamu. Ku dinga lissafa mu sakamakon farko ne jahannamu. Na biyu fa khalidan fiha, zai dawwama a jahannama har abada ba zai fita ba. In an gafarta mai zai fita? Wa gadib, abu na uku ba, wa ghadiba Allahu alaihi, kuma Allah ya fishi da shi, ya nesanta daga samun rahamar Allah. Wa la'anahu, abu na huɗu ba, kuma Allah ya la'ance shi, ya tsine mai albarka, wanda ya kashe rai da gangan. Na ƙarshe fa wa adda lahu azaban azima, kuma Allah ya mai tattalin azaba mai girma. Saboda haka ya ce da wannan ayan ne ya dogara shi, su kuma suka dogara da wannan ayan da makaranta ta baya cewa Allah zai gafarta mai shi, kuma ya ce a'a, ba za a mai gafara ba tunda ya kashe rai da gangan. Yace kuma abu na biyu, wani abu ne inda za ka duba, ya ce da za ka duba wanda suke kashe mutane da gangan, yanzu wasu in ka je nan prison kana zuwa, masu da'awa suna shiga, su malam taya suna zuwa ai da'awa, ka je ka ce za a ga wanda an yanke musu hukuncin kisa, CC condemn ko, su lahira kawai za su tafi, sun san mutuwa za su yi, wurin su ma daban yake, sai dai a tura musu abinci, ban ba ka suka shaƙe, sun san mutuwa za su ƙara shaƙe wani ma'aikacin ma gaba ɗaya koma zuwa ga Allah. To ya ce daga cikin sirrin da ake ganewa shine Allah bai musu muwafaka a rayuwarsu, ba samun dacewa masu tuban balle Ubangiji ya gafarta musu. Ku da kuka ce illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, ba su samu daman yin tuban ba balle su yi aiki kyakkyawa, a haka za su dore har su mutu. To wanda ya mutu yana wannan aiki mummuna, ya kuke tsammanin Allah zai gafarta mishi? Yana kashe bayan Allah ba gaira ba dalili. Saboda haka shi ya ce a mafi yawancin su inda zaka duba yanzu ma in baka sani ba, ka sa ka dinga gani masu kashe bayan Allah da gangan, za ga suna mutuwa ta wulakanci wallahi. Da wuya kaga ya samu lokacin da zai roki Allah ma ya tuba, sai yan kaɗan ba su da yawa, ba a rasawa. Shi yasa Abdullahi dan Musa yake cewa to irin wannan bayan Allah zai wahala su samu gafara Allah, zai yi wahala. Allah ka tsaye dan wallahi bala'i ne. Ku duba wanda ya zo ya kashe rai da gangan, hadisi ya tabbata, hadisi cikin Tirmidhi, cewa gobe kiyama zai zo, ya til maqtul bil qatil yawm al qiyama, wanda aka kashe din zai zo da wanda ya kashe, ya jawo ya shi, ya ce me na maka kashe ni, me na yi maka, ka sace ni, ka kai ni daji, ka harbe ni, kuma har an ba da kuɗin ma, ka karɓi kuɗin mutane kuma ka kashe mutum. Wani irin rashin amana ne wannan mala, zalunci kan zalunci. Ya ce ka yi bayani me ne maka kashe ni, gashi gashi, gobe kiyama ya yi shiru bai iya amsawa. Kai daga ƙarshe dai wannan bawan Allah da aka kashe sai ya koma tambayin shi wurin Allah, ya ce ya Rab, ya Ubangiji na, salhu lima qatalani, tambaye shi ya Allah me na mai ya kashe ni. Sai Allah ya tambayi wannan bawan Allah da ya kisa, lima qataltahu, me yasa kashe shi? Dole ku ka amsa. Allah zai tambaye ka, isa ka ce ba za ka amsa ba? Kai awa, dole ka amsa ko kana so ko baka so. Ka ji wata irin amsa da suke ba da, qataltuhu fi mulki fulan, na kashe shi ne saboda mulkin wani, saboda mulkin ba na son ya ci gaba, bari in kashe shi, ko kuma a'a shi ya sa ni mai mulkin in kashe shi, na kashe shi saboda yana neman shugaban kasa ko ciyaman ko gwamna ko kansila, dalilin kenan kawai da ya sa ya kashe shi. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. In kiyama ta zo fa ƙarshe, wallahi za ka tambayi, da za a tambayi wanda aka kashe, me kai aka kashe ka, wallahi bai sani ba. Shi ma wanda ya kashe wannan, me yasa kai shi? Kawai ya kashe ne kawai haka nan, ba gaira ba dalili. To wannan ba ƙaramin musiba bace. Kuma babban illan shine musulmi ya kashe musulmi dan uwan shi. Inda babban hadari yake, inda za mu gane hadarin shine Umar dan Khattabi, kun gane an kashe shi ne yana sallah asubahi a garin Madina, kuma masallacin ba irin wannan ba ne da furosin ga haske ko ina, a ci balbal ake sa an ta mutu shikenan, kuma turbaya ce, ƙasa ce ba kafet. Yana cikin sallan nan wani da ake ce mai Abu Lu'lu'ul Majusi ya sanya lauje mai baki biyu ya soka mai daidai cibiyar shi, kuma ya murɗa haka. Wasu ma suka ce har da aka ji ƙarar Umar ɗan Khaddabi kamar ɗan kwikwiyo haka, saboda ya tsinka mai hanji. Ya riƙe ya jawo Abdullahi ɗan Mas'udi ya ci gaba da sallah asubahi. A wata ruwa aka ce ya karanta suratul Asr ne saboda ayi sallah ga amirul mu'minin, shugaban musulmi gaba ɗaya na duniya, zai kwanta dama don wannan da wuya ya tashi. Ya yi sallan na aka gama, wannan bawan Allah yana ta sukan bayan Allah, sai da ya soka masahabai wajen guda tara. Yana so ya fita, wani ya jefa mayafinsa, sai wannan bawan Allah shi ma ya soka wa kanshi Ya kashe kanshi. Umar dan Khattabi bi tambaye dai, muhallin shahid shine Umar dan Khattabi ya tambaya ai ko, man fa'ala bi hadha, man fa'ala bi hadha, wa ya aikata wannan aikin gare ni, ya soka min wannan abu? Aka ce ai yaron wani daga cikin sabai ne, Mughira dan Shuba. Sai shi alhamdulillah alladhi ja'ala maniyati ala yadi ghairi muslimin. Yace na gode ma Allah da Allah ya sanya mutuwata a hannun wanda ba musulmi ba ne. Shine mahallin shahid din. Shi roƙon Allah ma yake, yana jin daɗi dan yayi shahada. Dama ya roƙi manzon Allah ya mai addu'a yayi shahada kuma ya mutu a garin Madina. Dan mutuwa a garin Madina ba ɗaya take da mutuwa a Kwaru ba ko unguwar sarki. Daraja a wurin Allah ba ɗaya take ba. Shi yasa ya dinga roƙon Allah ta'ala kai mutu a wani gari ma sai a garin Madina. Allah ta'ala ka azurta mu da mutuwa a wannan gari mai albarka. Na san wani bai so, ya fi so ya mutu a garin su. Ni dai ina roƙon Allah ya sa mutu a garin Madina, mai so shi ma Allah ya bashi. Saboda haka Umar dan Khattabi ya tambayi wannan shahada kuma ya samu. Saboda haka mi hattara, mi taka tsantsan, kada mutum yayi mutuwa mummunan mutuwa. To saboda haka duk wani kaba'ir, ba wai biyayya ga rashin biyayya ga ba, duk wani kaba'ir mu yi ƙoƙari mu nisance shi, domin shi ba sai ka tuba zuwa ga Allah ta'ala sai Allah ka karɓi tubanka. Akwai laifuka kuma illal lamam, yan ƙanana wanda da kayi awala ba za ka wanke su. Amma manya-manya da muka lissafa, da yin zina, da yin luwaɗi, maɗugo, ga sunan. Wani sahabi cikin sahabi yake cewa sun kai wajen 700 ba, in ji Abdullahi bin Abbas. Wayannan kaba'ir da muke magana sun kai 700. Wayannan manya-manyan da muka lissafo da hadisi ya kawo wajen guda bakwai masu halakarwa, akwai shirka kamar yadda aka ambata, akwai abubuwa da dama su zina da sauransu, da ƙazafi ga bayan Allah muminai. Ka gama ta fito wani gida ka ce kai wancan mazinaciya ce, haka wani babban zunubi ne ba, saboda bakunan mu dan adam ya je ta zage zage, ya zagi wannan, ya zagi wannan. To duka wayannan abubuwa ya kamata mu nisance su. Rashin yi wa iyaye da'a da kyautata musu yana daga cikin manya manyan laifuka. Shi yasa muka kawo wannan kawai zai zama dalili ne da ya wajaba a kanmu mu nisanci duk abin da yake zama kaba'ir ne. Rashin yi wa iyaye biyayya babban laifi ne, zunubi ne mai girma. Saboda haka in suna raye ka san ka saba musu, yi ƙoƙari ka je ka neme su su yafe maka kafin su koma zuwa ga Allah. Abu na gaba na 15 ya ce annal aqali walidaihi, wanda yake saba ma iyayensa baya kyautata musu, la yaqbal lahu amalun, Allah ba zai karɓi aikin da ya aikata ba. Don wasu na yaudara kansu, ce ni fa mahaddacin Qur'ani ne, hadisin manzon Allah na haddace ya kai 5,000, na yi kaza, na yi kaza, na yi aikin umra da haji ya kai 30, na yi kaza, na yi kaza. Wallahi wannan ba zai amfane ka ba gobe kiyama, matuƙar iyayenka suna cikin bakin ciki da kai, ba su yarda da kai ba, kullum suna cikin wahala, ba ka iya taimaka musu, ba ka kyautata musu, ba ka san ma suna raye ba. Duk ibadarka Allah ba zai karɓa ba. Shi yasa yake cewa annal aqa, wanda yake rashin biyayya ga iyayensa bai kyautata musu, la yaqbal lahu amalun, Allah ba zai karɓi aikinsa ba. Kowane aiki, ko mun kankanta su, ko mun girman sa, Allah ba zai karɓa ba. Wala yanzuru Allahu ilaihi, abu na gaba kuma Allah ba zai dibe shi ba ranar kiyama. Ka sa akwai wanda Allah zai musu duba duba na rahama. Mun ba ku bayani ma cewa ga wanda ma Allah zai close meeting da su, shi bai cikin su ma. Ya kira ka ya ce wani kayi kaza, kayi kaza, ka ce Allah na yi, ya ce ya gafarta maka. To bai cikin wanda Allah ta'ala zai dube su da duba na rahama, sai dai azaba kawai. Abu na gaba kuma dai wanda yake bijire ma iyayensa, wala yadkhulul jannata, kuma ba zai taba shiga aljanna ba, ba shi ba aljanna. Wa annahu yastahiqqu la'ana, kuma ya cancanci tsinuwa, wa dardu min rahmatillah, da koruwa daga rahamar Allah, cewa ba shi ba rahamar Allah, kuma tsinuwan Allah da tsinuwan mala'iku da tsinuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata akan shi. Wannan mutum na zai kai kanshi don Allah? Allah ya tsine mutum, manzon Allah ya tsine mai, mala'iku su tsine mai, bayan Allah na gargaru su tsine mishi, ina kai tsammanin zai samu rahama Allah? Saboda kullun iyayen cikin bakin ciki, saboda bakin cikin sa ma sai ya sa su hawan jini, ciwon suga ya kama su, ya baibaye su, ido ya riga ya tafi saboda kuka ba su iya gani. Sai dai a kira su yayi kaza, su biya barnar da yayi da kuɗaɗen su, har suka koma zuwa ga Allah ba samu sauƙi ba da irin wannan yaro ko wannan yarinya. To wannan zai samu irin wa'annan abubuwa. Na farko dai aikinsa ba za a karɓa ba in ma yayi, kuma Allah ta'ala ba zai dube shi ba da duban rahama gobe kiyama, sannan ba zai shiga aljanna ba, Sannan na gaba kuma ya cancanci tsinuwa, Allah ya tsine mai albarka, manzon Allah sama ya tsine masa, wa tardi min rahmatillah, kuma Allah ya yi nesa da shi daga rahamas, ba shi ba rahama Allah, shine la'anta din. Abu na gaba kafin mu karanto dalilai ga abubuwan da muka karanta yanzu a taƙaice, na 16, an yaburni auladi, ka sa a kokon ranka lokacin da kake iyayenka biyayya kai ma, cewa wa'annan bayan Allah ƴaƴaye da za ka haifa za su yi maka biyayya kai ma, saboda ka yi wa iyayenka biyayya. Allah zai taimake ka ya ji kanka kai ma, don rahama ce daga Allah, sai ya baka ƴaƴaye wanda za su yi maka addu'a bayan ka rasu. Kamar da muka faɗa can baya, iyayen Abu Hanifa Allah ya musu rahama, da iyayenmu gaba ɗaya, dibi abin da yake ba, yana addu'a, sun riga sun rasu ba, ya yi musu addu'a, sannan duk wata ya ba da dinari 20, kamar da muka can baya, dinari 20 yake ba da duk wata, ladan Allah ta'ala ya kai asusun iyayensa. Saboda haka haka kamata mu don su samu rahama Allah. Wa'annan su ne abubuwa wajen guda 16 da ya kamata mu lura da su. Sannan kuma akwai abubuwa da muka fara karanta ba mu gama ba saboda lokaci ya yi mana halinsa. Muka ce daga cikin surori da ake iya ganewa bawa, shin ma kai ma ka lissafa kanka ka gani cewa shin ina ciki ko ban ciki? Ka sa mudibi ka ɗauki hoton kanka ka gani. Wayannan abubuwan da za a lissafa a gurguje mun karanta saboda muhimmancin su, za mu maimaita sannan mu shiga kuma saɓanin su. Su ne wasu abubuwa ne wanda yake ana iya gane bawa na biyayya ga iyayen shi ko biyayya gare su. Mun yi bayani cewa yin addu'a ga su biyun nan mafi karanci a ce dai akalla a duk rana kana yi wa uwa da uba addu'a sau 5 kowace sallah ka tuna da su. Wallahi billahi ko ka fara ba zan yi ba, akwai waɗanda za ka ji sai an yi mutuwa ba, masu ɗan sauran imanin ma kenan, ya ce Allah gafarta iyayenmu, sai kuma wani ya mutu in ya ji. To wannan gaskiya bai daga cikin ƴaƴaye masu biyayya ga iyaye, ko sun mutu ba a mantawa da su. Shine a yi musu addu'a, wannan abu ne kyakkyawa. Abu na gaba, a dinga albashasha inda liqa'ihima, da kaga iyayenka ka saki fuskarka, kana murmushi, kana dariya, kana jin daɗi. Wallahi akwai wanda zai ga iyayen sai ka ji ya mulkita fuska, saboda me? Ka ce a Amadu, da Allah kawo kuɗin magi ya ƙare ba. To in yi murtuke fuskan nan da sun gan shi za su tsorata, ba za su tambaye shi ba. Abu na gaba wanda mun yi bayani a kansa shi ma, biya musu basussuka, wanda yanzu abu ya citira, kaga uba ya rasu amma ɗa bai iya biya musu bashi. Gabatar da su akan waninsu, amma sai ga wani yayi wa iyayensa kafin ya musu sai yayi wa wani abokinsa, sai yayi wa wani daban ba su ba. Wannan kuskure ne, kuma suna cikin buƙata. Ya zaka ɗauki sadaka kana badawa ga iyayenka suna cikin yunwa? Kada mutum ya yi haka, ya shigar da farin ciki a cikin zukatansu, sannan ya girmama abokansu, ya biya musu bashi. Wannan yana daga cikin abubuwan da ake buƙata a yi ƙoƙari a yi. Ka dinga zuwa kana hira da su, awa 1 ne, awa 2 ne, abin da ya sawwaka. Ka dinga ba su kyautuka, ka dinga tafiya da su. Duk wannan abubuwan zai taimaka maka. Abin da makaranta ba dama shine abubuwan da yake nuna rashin biyayya ga iyaye. Na ɗaya, ɗan adam ya kafa iyayensa ido haka yana kallon su ba girmamawa. Saboda haka zama kana magana su kanka na ƙasa, haka ake buƙata. Abu na gaba da yake nuna babu biyayya ga iyaye shine murtuke fuska lokacin da ka haɗu da su, kaga mutum ya ɓata ransa. Abu na uku, ɗan adam ya fara gunguni, ba a ma jin abin da yake faɗa ba. Wani da Allah muna so a je a ɗauko ƙanwata a ƙauye kaza ka kawo ta, tana so ta ganni. Shi bai ma baba ma bai ji abin da yake faɗa ba, amma yana gunguni, yana faɗa wasu maganganu, baya so ya aikata wannan abin da uban ya sa shi. Wannan ma rashin da'a ne, rashin biyayya ne. Abu na gaba, rafa sauti alaihima, daga sauti. Baba na magana ko mahaifiya na magana, amma sautin ɗa shine a sama. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne, ya kamata mu kiyaye wannan. Jinkiri idan suka aike ka kai musu wasu bukatunsu har sai ransu ya ɓaci, wannan ma haɗari ne mai girma. Sannan aibata aibobinsu, kana gaya mutane, kai ani baba na wallahi tallahi kamar maroƙi, Ya cika roƙo. Jiya ma ya tambaye ni wai abokin shi ba baban shi ya cika roƙo, ya aibata shi da roƙo. Wannan ba daidai ba ne. Akwai siffofi munana da bai kamata ka siffanta iyayenka da su ba. Kai abin da kake iya, sai ya kama su da laifi, dai ya kama su da laifi. To ya manta cewa akwai abin da ake samu ta goma shi ga wanda ya biyayya ga iyayensa. Na ɗaya, da'atullahi ta'ala. Wanda yake biyayya ga Allah, yake biyayya ga iyayensa, yana biyayya ga Allah ne, domin Allah ya yi wasiya a yi musu da'a. To yanzu kana yi wa Allah biyayya ne lokacin da ke biyayya ga iyayenka. So da haka mu dage kan mu yi wasa. Wannan fa'ida ce. Fa'ida ta biyu, kana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don shi ma ya yi umarni a bi iyaye. Har ma wani ya zo yana tambayin manzon Allah sallama, yana so ya je yaƙi. Annabi ya ce, kana da iyaye guda biyu? A wata ruwa ya ce a'a, uwar shi ɗaya ce kawai ta rage, uban ya rasu. To ya ce je ka kai mahaifiyarka biyayya, ka bar jihadi. Ashe biyayya ga iyaye har ya fi jihadi ma a wurin Allah. Abu na gaba, duk wanda iyayensa biyayya, to ‘ya'ya ma za su mai biyayya. Wannan fa'ida ce. Abu na gaba dai, sababi ne na samun albarka da kuma rayuwa mai tsawo da kuma arziki mai yalwa nan duniya ga wanda ya biyayya ga iyayen shi. Za ga Allah ya taimake shi, ba zai walakanta ba. Ba wai sai ka tara kuɗi da yawa ba shine arziki ba. A'a, abin da za a ci a gidanka ba za a ci, ko dai ba daɗi za a ci, ba za ka shiga cikin ɗimuwa ba da walakanci. Amma wallahi in ka ci gaba da ɓata ma iyaye rai, wani abin da zai ci wallahi ya rasa, yayi ta sana'a kuɗi na lalacewa. Ashe ga matsala a gindin shi ya manta. Saboda haka za ka samu rayuwa ta yi ma albarka, ta yi ma tsawo. Abu na gaba, sababi fi qubuli du'a, za a samu karɓuwar addu'a. Da ka ɗaga hannu ka yi addu'a, daga cikin fa'ida biyayya ga iyaye kenan, Allah zai karɓi addu'anka. Kuma yana daga ciki dai abu na shida, cikin mafi soyuwan ayyuka a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, biyayya ga iyaye yana ciki. Idan mutum ya biyayya ga iyayensa, to yayi aikin da Allah ya fi ƙauna daga cikin ayyuka da Allah ta'ala ya ce a yi da manzansa. To idan mutum yana hararo irin wa'annan fa'idoji, to zai samu cin nasara a rayuwa, sai ya ga rayuwa ta mai kyau, ya samu abin da ake nema nan duniya da lahira. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu dage mu yi abin da muke iyawa don samun cin nasara. To ga wasu abubuwa da ya kamata mu dai sa a cikin al'amarinmu, shine lokacin da kake biya ga iyayenka, dan tsaya ka yi tunani kai kaɗai ba kowa, ka yi magana da ranka. Na ɗaya dai, ka hararo falaloli na yin biyayya ga iyaye da kuma mummunan makoma ga wanda bai biyayya ga iyayen shi. Wanda yana taimakawa mutum kaga ya samu albarka a rayuwa idan iyayenka suna raye. Ka dinga hararowa, kai Allah ya maka albarka, ya yi maka daraja mai girma, iyayenka na raye, kullum kana samun lada. To ka dinga hararo wannan falala da kuma ƙarshen mummunan al'amari idan aka samu mutum ya rabu da iyaye baran-baran. Abu na biyu, ka dinga tuna fallar iyayenka a kanka, suna da falla mai girma. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini. Kadifa alqur'ani fa yake magana ba. Allah ya hukunta ka abota kowa sai shi kare, amma wa bil walidaini ihsana, iyaye guda biyu kuma a kyauta musu saboda girma haƙƙinsu a gaban Allah. To ka dinga hararo wannan ma zai taimaka maka biya ga iyaye. Abu na uku, ilam annal birra aslab, ka sani cewa fa biyayya ga iyayen nan fa akwai sakamako a kanta. Idan an yi kenan za a ga sakamako mai kyau, in ba a yi ba to wallahi za ka ga mummunan sakamako. Daga cikin shugabannin ƙasa sai ba daɗi mu faɗa saboda abu ne mara kyau, ya yi wa ubansa wani abin da bai dace ba, ya zazzagi uban, ya gaya mai maganganu har ya so ya shaƙe shi. To shi bayan uban ya kau, jikan uban kenan, ɗansa ne cikinsa, sai da ya ɗaga shi sama ya rafka shi da ƙasa. Daga baya ce lalle ya yadda ya samu sakamakon mummuna. Shi ka gaba uban fa ya kama yana nema ya shaƙe shi, ko ɗansa ya ɗaga shi sama ya rubuta shi da ƙasa. Allah ka tsare mu. Saboda haka biyayya ga iyaye fa akwai sakamako, ko dai ga mummuna ko ga kuma wanda yake bai da kyau idan baka yi musu biyayya kyakkyawa ba. Idan kai musu yadda kake so ba yadda Allah ya ce ba da manzansa, to za ka samu rashin cin nasara. In ka yi musu biyayya kyakkyawa, to 'ya'yanka su ma za su yi maka biyayya. Shi yasa yake cewa fa kama kunta liwalidayka sayakunu abna'uka lak, kamar yadda kai wa iyayenka haka 'ya'yanka ma za su yi maka. Abu na gaba, ka dinga tintintini cewa birrul walidain Biyayya ga iyaye wannan wani shi'ari ne na annabawa da mutanen kirki, alamu ne kyawawa ga duk wani annabi za ga yana da wannan. Bayan Allah na gargaza ga suna biyayya ga iyayensu. Amma uquq, saba ma iyaye da rashin musu biyayya, wannan alamu ne na fajiran bayi da fasikai a duniya, su suke irin wannan abubuwa. Na ga lokaci ya riga ya ko abu na ƙarshe za mu tsaya saboda lokaci. Ka dinga tintintini cewa bayan Allah na gargaru su ne ke kyautatawa ba zuwa ga wanda suka muzanta zuwa gare su. Mutum ya hana ka, kai sai Allah ya baka yanzu sai ka bashi. Wannan shine musulunci. Ba bai zuwa wurin ka, dan uwanka ne, sai ka sadar zumunci zuwa gare shi. Akwai wanda ya ce mahaifin shi ne yana tambaya, ya walakanta su tun suna ƙanana, suna wurin uwarsu, ya ce ba shi ba su. Allah ya mai arziki a garin Kano, yana daga cikin manya-manya masu kuɗi. Sai ya ji ana wa'azi, ya ce wai yaya za a yi yayi uban shi biyayya, ta yaya, bayan ya walakanta uwar, ya walakanta su? Malami ya ce a'a, mahaifinka ne, ka kyautata mishi, kai mai biyayya, shine ka'ida. Ka kyauta wanda ya munana maka, mahaifinka ne, kai naka ka gama, kuma kai yafiya. Allah yana son masu yafewa. Allah ka yafe mana zunubanmu gaba ɗaya. Saboda haka musulman wani hadisi yake cewa salasatu la yadkhuluna janna, mutum uku masu wannan alamomi, masu aikata irin wannan aiki, ba su shiga aljanna. Na farko aka ce al'aquli walidai, wanda yake bijire ma iyaye, baya musu biyayya, bai ma san da suke ba, bai kyautata musu. Wa mudminul khamr, da wanda ya dawwama akan shan giya. Wani ma saboda bala'i fa, azumin Ramadan in za a sha ruwa sai dai ya ɗauko giya ya kora, dan ba zai iya shan komai sai giya ba. Wannan ba ƙarin fitina ba ne. To wayannan bayan Allah suna cikin musiba mai girma. Saboda haka su dai ake cewa manzo ake cewa ba za su shiga aljanna ba. Wal mannanu bima a'ta, da wanda yake gori, ya baka yan naira 20, ya aiko ma da sabon kaya kasa, da zaka wuce ya ce Allah duba fa, kaga ya ɗaya mai kyau kayan na fa wannan mana kayan ya fito, ai ni ne na bashi, ai tsumma ke wallahi kayan su duk sun yage, shekaran jiya na taimaka mai ya sa wannan kayan. To wannan mutum mai irin wannan ba zai shiga aljanna ba. Su uku manzon Allah ya lissafa. Allah ta'ala ya tsare mu daga irin wayannan siffofi munana. A nan za mu tsaya saboda lokaci, da fatan Allah ta'ala ya mana albarka cikin rayuwa. Wanda suke da iyaye a raye, Allah ya ba su ikon gamawa da su lafiya. Idan Allah ya kai mu wani lokaci, akwai wasu abubuwa guda 15 wanda laduba ne ba lokaci da ya kamata mu bi wurin biyayya ga iyayenmu. Wannan abubuwa ne guda 25. Idan Allah ya sa mana lokaci ko malam ya zo zai ci gaba. Muna fata Allah ta'ala ya sanya mu dace, kurakuran mu kuma Allah ta'ala ya sa ya yafe mana su. Saboda haka sai a tuna mana kada mu manta, wayannan abubuwa suna da muhimmanci gaskiya. Don za a ga mutum mahaifin shi na baya yana gaba, ba ladabi a ciki. Shi ne a gaba, kai ne a baya. Shi ne abubuwan da za mu karanta da kiran sunansu. Ba kada kana kiran mahaifin sunan mahaifinka, Dauda, Dauda, Alai Dauda, tsaya mana, baban shi bai ke kira ba. Wannan babu biyayya a ciki. Wayannan abubuwa za mu lissafo su in Allah ta'ala ya so, za mu ji irin kurakuran da muke yi don mu gyara. Don iyaye suna da matsayi a wurin Allah, Allah ya girmama su, to ya kamata mu girmama su ma. Nan za mu tsaya, Allah ta'ala ya taimake mu. Na malam.
Kamar yanzu bayanin da kai malam na biyayya, idan mutum bai samu ya musu biyayya ba kuma bayan sun yi wafati
Haka. Haka. Sun riga sun mutu kuma. Allah sauka. Mafita mun karanta can baki da baka zo ba. A wani hadisi in ba ku manta ba, ai wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mai inni zanabtu zamban azima, na yi zunubi, zunubi mai girma. Amma bai gaya manzon Allah kuma ba. Amma kai za ka fahimci akwai wani ba ciki, kila yana daga cikin waɗanda ba su biyayya ga iyayen shi. Yanzu ya zan yi manzon Allah? Sai annabi ya tambaye shi, iyayenka guda biyu suna raye? Ya ce ba su nan, gaba ɗaya sun mutu. To ya kana da ƙanwar uwa a raye tana nan? Ya ce tana nan. Ya ce ka je kai mata biyayya, sai Ubangiji ya yafe maka wani laifukan naka. Ƴar uwan mahaifiyarka ba. Yau gashi mahaifinmu sun koma zuwa ga Allah, muna da dangi, ƙanwar uwa, ƙanwar uwa suna raye, ƙanin uba, wan uba, duk suna raye ba. Da baban shi ya rasu shikenan zumunci ya ƙare. Balle ma ai maganan abokan uba, su ma suna da matsayi a musulunci. Bai zuwa yana gaishe su, ya sada zumunci. Annabi ya ce kada ka yanke ƙaunar da ubanka yake da ita a raye tare da abokanansa, yi ƙoƙari ka sadar da ita. Za ga jama'a ba su damu ba. To me so Allah ya gafarta mishi, ya rabu da iyaye ba daɗi, Ya yawaita istighfari, abu na farko kenan. Abu na biyu, idan suna da yan uwa, kannai ko yayu, ya je ta kyautata musu. Yana kuka yana da dama dama bai aikata wannan aiki da ya aikata ba, dan yanzu sun riga sun tafi. Kuma yanzu wani ma wallahi malam, iyayen za su mutu suna ce Allah wurinka ba mu ji daɗin rayuwa da kai ba. Wani ma zai ce Allah ya isa, haihuwarka ba ta yi amfani ba. Amma wallahi wasu kuma abin mamaki, yana ya Allah ka yi albarka ga wannan yaro, ya Allah ka ƙara albarka cikin rayuwarsa, zuriyarsa Ubangiji ka yi musu albarka, na gode, na gode. Dan uba fa ke gaya wa ɗansa haka, wannan ya yi nasara. Mala'iku suna amin amin. Saboda haka mi hattara, wanda suke da iyaye a raye, uwa ko uba, wallahi ka yi taka tsantsan. Ka siyo kaya masu kyau duk iri ɗaya, amma ka ɗauka ka kai wa matarka ta zaɓa kafin ka kai wa uwarka. Ina biyayya nan? Kai wa uwarka tukunna ta zaɓi wanda take so ta darje, ka yi mata guda 10 ko 5 ma, ka kai wa matarka guda uku, wa zai ce ka yi laifi? Amma sai gaba haka muke ba. Matan nan ita ce farko. Na ba ku labarin wani wanda aikin hajji aka je ba, uwar na jin kishirwa, ya tafi da matarsa, amma jakar kuɗin a tana hannun matan ne. Ta ce da Allah yaro a kawo ruwa mu sha, juwa nake ji. Ya ce hajiya akwai abin, ta ce ba canji ba. Matar ta gaya ɗanta ba canji. Ya ce hajiya ki haƙuri mu ci gaba, ba canji ne. Haka haka dai har ɗan ƙanwata ya ce da Allah ku dakata, ya siya ruwan nan ya ba ta ta sha, ya zuba mata a kayan wanke, sai ga shi ma ya zo ya ɗauki ruwan, kowa ya ɗaukar ruwa kuma. Ah, sun ce ba canji, ko suna so su sha ruwan da mugunta, su ba su sha ba, ba su bar hajiya ta sha ruwa ba dattijiya. Saboda haka dole sai mun gyara, uwarka ce a gaba, mahaifinka a gaba. Allah ya taimake mu. Lokaci ya riga ya malam ko? To Allah ta'ala ya samu dace, kuma kurakuran mu Allah ya fi mana, Allah ya samu rabu da iyayen mu lafiya, Allah ka samu rabu da iyayen lafiya. Wannan ilimi namu Allah ya samu shi albarka. Abinda muka karanta muka kuskure Allah ka yafe mana, wani faɗa mai kyau Allah ta'ala ya ba mu ladan. Wannan musiba na kidnapping da ya yawa, Allah ka mana ƙarshen sa. Wayannan bayin Allah idan masu shirwa ne Allah ka shirye da su, in ba musu Allah ta'ala ka san abin da suke aikatawa, mummunan aiki ne kashe mutane. Ya Allah ta'ala kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Wanda suke hannun su Allah kuɓutar da su ba ko sisi, Allah kuɓutar da su gaba ɗaya. Allah taimaki mu taimakon ka. Wannan corona da ake cewa ga hinan ita ma ta ƙara bullowa. Saboda haka mita ka tsantsan mi abin da muke iyawa. Saboda haka mita ka tsantsan mi abin da muke iyawa. Allah shi ke saukar da cuka kuma shi ke warkar da ita. Amma kai bawan Allah yi ƙoƙari ka kiyaye abin da kake kiyawa. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara sai ga Allah. Muna fata Allah ya tsare mu daga wannan bala'i. Mu yi addu'ar da annabi yake, Allahumma inna na'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqami. Kowa ya waita wannan addu'a da fatan Allah ya tsare mu da cutuka ga nan da yawa ma, ba sai corona ba. Akwai cutuka da dama wanda ma hadisi ya kawo cewa wanda ma ya mutu yana yi a kabari ma zai samu sauƙi wurin tambaya, musamman cuta ta tuberculosis nan, shine tarin menene ake ce mishi, tarin fuka ko bala'i ne. In ya kashe bawa ma ana fatan ya samu rahama Allah. Ko zai mutu ga yana zufa goshin shi, gashi ya rasu amma ga zufa a goshin shi, shi ma alama cewa bawan Allah ne, amma ba za mu ci dan aljanna ba ne. Muna fata Allah ya ba mu wannan sifofi kyawawa, ko zai mutu yana la ilaha illallah. Allah ka taimake mu da kalmar shahada lokacin mutuwar mu. Allahumma ghfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta alam bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-mu'akhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hafizna bi aynika allati la tanam wa hafizna bi ruknika alladhi la yuram, anta waliyyu dhalika wal qadir alayh. Allahumma hafizna min kaydil ka'idin wa min hiqdil haqidin. Allahumma hafizna min corona ya rabbal alamin. Allahumma thabbitna ala al-haqqi ya rabbal alamin, anta waliyyu dhalika wal qadir alayh. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.